Na Asabar daren Lahadi 12 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya dace da 27 da watan shida, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2026 miladiya. Ci gaba da karatunmu na Bulughul Maram, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda wannan shine darasi na 47 a jerin darussan karatun bulugu na sati da muke gabatarwa, wanda muna cikin babu salati tatawwu, babi da yake karantar da mu sallar nafila. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya kuma sanya mu wanye lafiya. Za mu tashi hadisi na hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, hadisin da yake bayani akan bayanu kaifiyati salatin laili, bayanin yadda ake yin sallar dare, yadda ake yin sallar dare, hadisi mai lamba 391. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Malati an Ibn Umar radiyallahu anhu qal, daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara musu yarda, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: salatul laili mathna mathna, فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى. متفق عليه. Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ɗaya daga cikin jigon malaman hadisi na duniya tun daga zamanin Annabi Muhammad, ya fitar da hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo sa, hadisi mai lamba 990 daidai, wanda al'imamu Muslim ya fitar da hadisin mai lamba 749 daga Malik ɗan daga Nafi' daga Abdullahi ɗan Dinar da kuma Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sallar dare. Ma'ana dai wannan hadisin tambaya ce aka wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam game da kaifiya, yanayi da tsarin da ya kamata mutum ya sallaci sallar dare. Domin sallar dare, game da kowa ya riga ya sani, abun lura a cikinta shine tsawon sallar, ba adadin raka'o'in ba. Ƙiyamun laili, abun da ake da buƙata shine a samu doguwar tsayuwa, ba a yi adadin raka'at masu ɗimbin yawa ba. To, tambaya aka wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam game da sallar dare, ya kamata mutum ya sallaci sallar dare, wanda wannan sallar za mu zo mu ga falalarta. Sai ma'aikin Allah ke cewa: salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'o'i guda biyu ake yi. Idan kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Wanda hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, mun karanto cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam baya taɓa wuce raka'a 11. Mun karanto cewa ma'aikin Allah baya taɓa wuce raka'a 11. Annabin Allah yana yin ƙiyamun laili ne raka'a takwas, sai ya haɗa shafa'insa da wutiri su zamanto 11. Wannan hadisin shine hadisin da ya fi shahara kuma shine mazhabul jamhurkin malamai. Duk da an samu hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya nuna cewa annabin Allah yana yin sallar dare ne raka'a 13. Sai dai a gun malaman hadisi, idan sahabai guda biyu suka kawo hadisi, to ana dubin wanne daga cikin guda biyun yake da a'la rutuba, wanne fi wani matsayi. Misalin Aisha ce da Umar dan da Abdullahi dan Umar. Ba shakka jama'a, A babi na insafi, in aka yi muwazana, Aisha ta fi yauni akan Abdullahi dan Umar dan Khattab. Shi yasa idan ga hadisin Aisha, ga hadisin Abdullahi dan Umar ko duk wani sahabi a nan, to ana rinjayar da hadisin Aisha ne akan wancan hadisin. To ya ce sallar dare dai raka'o'i biyu ake yi, raka'a biyu zaka dinga yi. Sai ce fa idza khashiya ahadukum subha, idan ɗayan ku ya tsoraci, ya ji tsoron alfijiri ya keto yana cikin sallah. Wannan ya karantar da mu cewa ashe sallar dare an fi son mutum ya jinkirta har zuwa ƙarshen dare. Ko kun fahimta? Sallar dare an fi son mutum ya jinkirta ta har zuwa ƙarshen dare. Kana idawa to gab alfijiri zai keto, ta fi lada. Saɓanin iri yadda mu muka ɗoka muna yi, kafin alfijiri ya keto ma sai ka samu kusan awa 2. Wani ma saboda kada ya yi barci sai ya kamo inda yana kallo, wani sai ya kamo kaci, wani ƙwallo zai kalla, saboda yana kira yana fatan ya samu sallar subahin. To sallar dare an fi son kana idata alfijiri ke ketowa sai ka yi masallaci. Ina fatar mun fahimta. A fa'iza khashiya ahadukum subha, idan ɗayan ku ya tsoraci alfijiri ya keto yana sallah, to salla raka'atan wahida, sai ya sallaci raka'a guda ɗaya kacal, sai ya maida ta raka'a guda wanda tutiru lahu ma qad salla, ta kasance masa matsayin wutirin abin da ya sallata. Duk iya abin da ya raka'a bibbiyu yana sallamewa, to idan ya tsoraci alfijir zai keto, to sai ya yi raka'a guda ɗaya a matsayin wutiri, wanda wannan wutirin abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙauna, sannan kuma yana cikin abin da ke nuna izza da kuma kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amuransa na rayuwa. Muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka yi ittifaqi a kansa. Walil khamsa, malaman hadisi guda biyar sun rawaito cewa su ne al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Tirmizi da al-Imam Nasa'i da Ibn Majah da kuma watan Ibnu Imamu Ahmad ɗaya, Abu Dawud da biyu, Imamu Tirmizi uku, Nasa'i huɗu, sannan kuma a wannan sai kasance na biyar kinsu. Al-Imamu Ahmad shine farko, sannan Abu Dawuda, sannan Tirmizi, sannan Nasa'i, sannan Ibnu Majah. Wa sahahahu Ibnu Hibban, Ibnu Hibban ya ingantar da hadisin, ya bashi matsayin hadisi sahihi. A gun al-Imamu Ibnu Hibban hadisi ne sahihi, yana cewa salatul laili wan nahari mathna mathna, sallar dare da wuni, ma'ana idan mutum zai nafila ba ta zai sallah ba ta farilla ba, to hai'a da kaifiyar da aka so ya yi ta shi ne dinga yin raka'a biyu, kai raka'a biyu ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Wannan shine kaifiyar sallah. To wannan ƙarin da aka samu, salatul laili wan nahari, sallar dare da kuma sallar wuni. To wuni na da wasu salloli da ake yi, ba shakka bancin sunan rawatib bai tabbata ba manzo Allah sallallahu yana yin wasu salloli da rana in ba sunan rawatib ba, banda salatul duha. In ka fi da sallah guda huɗu kafin sallar azahar, raka'a huɗu da yake yi da kuma raka'a biyu bayan sallar azahar, ma'aikin Allah baya yin wasu sallah ta nafila a rana sai in ta zamanto shigowa masallaci da makamantan wannan, ko kuma irin jana'iza, sallah ce ta nafila, kuma sallah ta buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sanya malamai suka ce, daga cikin su al-Imam an-Nasa'i, wa qala an-Nasa'i, ya ce hadha khata'un. Me hadha khata'un? Me kuskure a nan? Ƙarin da al-Imam, a ƙarin da aka yi, wannan ƙarin salatul laili wan nahari, kalmar wan nahari da aka kawo, wannan kuskure ne in ji al-Imam an-Nasa'i, wanda malamai da dama sun yi maganganu akan abin nan, akan hadisi, wanda shi al-Imam an-Nasa'i ya faɗi matsayinsa akan hadisin, yana ganin hadisi ne wanda akwai ƙarin kuskure ne, akwai ƙarin kuskure ne. Amma daga cikin malaman da suka rawai suka saha hadisin, suka ingantar da hadisi, jama'a, duk da malaman hadisi sun kashi kashi biyu akan wannan hadisi, salatul laili wan nahari mathna mathna, An samu ƙara wa juna karatu na malaman hadisi. Daga cikin abun da aka samu shine akwai masu ganin wannan ƙarin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu ganin a'a, wannan ƙarin kuskure ne. Na daga cikin masu ganin cewa wannan ƙarin salatul laili wannan hari ya tabbata daga manzon Allah akwai al-Imam al-Bukhari, wanda al-Imam al-Baihaqi ya nakalto daga wajensa. Al-Imam al-Baihaqi ya faɗi cewa Imam Bukhari yana ganin wannan ƙarin tabbatacce ne. Ibn Khuzaima alaihi rahmatullahi ta'ala shi ma yana ganin wannan ƙarin daidai ne. Ibn Hibban ma haka, al-Imam an-Nawawi haka, Sheikh Nasiruddin al-Albani yana ganin wannan ƙarin ma haka ne. Sheikh Abdulaziz bin Baz yana ganin wannan ƙarin ya tabbata, saboda dalilin su shine wannan ruwayar ta hadisin da aka amta salatul laili wan nahari mathna mathna, to ta zo ne silsilar rijalikinta dukkanin su fiqa ne, duka rijalikinta kowane malami da ya ambato hadisinsa har aka tuke daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bashi matsayin thiqa. To idan aka ce kuma rawi thiqa ne, to kuma ana karɓa daga wajensa, babu abun da zai sanya a yi a mayar da wannan hadisinsa, wanda karatu ne gun malaman mustalahul hadis da an bai wa sahabi rutuba ta thiqa cewa amintacce ne, to zancen a ce an samu matsala a hadisinsa babu, saboda yana tabbaci gun malamai mutumin kirki ne, kuma yana da kiyayewa, yana da hadda, kuma akwai takawa da tsantseni da kuma gudun duniya tare da shi. Amma al-Imamu Nasa'i, kamar da al-Imamu al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaito, ya da'afa hadisin, ya ce gunsa hadisi ne da'ifi, wanda ba shi kadai bai tafi a kai. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ma ya tafi akan cewa wannan hadisin da'ifi ne. Kana kuma al-Imamu Darul Qutni shi ma yana akan wannan maganar, da kuma al-Imamu Hakim da Ibn Mu'in da al-Imamu Tahawi da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suna ganin cewa abin da suka ce wannan ƙarin kuskure ne. Dalilin su na farin, wannan hadisin dai duka wanda zai rawaito sa ya dangane ne da Abdullahi dan Umar dan Khattab, wanda kuma kusan mutum sama da mutum 15 suka rawaito hadisin daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, kuma dukkaninsu ana kyautata musu zato wajen hadda, malamai ne waɗanda suke suna da hadda. Sai dai kuma wannan ƙarin suna shakkun, ana tantama akan cewa ya saba ma amalul laili wan naharikin manzon Allah. Dalilin su ya saba ma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake na abin da na rayuwa. Suke ganin da haka wannan ƙarin shaza ce, abu ne wanda shi kaɗai ne tafi akai wannan abun, wannan ƙarin kuskure ne. Sannan kuma Abdullahi dan Umar a wata fatawa tasa yana ganin cewa babu laihi mutum ya sallan nafira da rana ya raka a guda hurhudu, wanda Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi daga shi Abdullahi dan Umar. Sannan kuma magana ta siyakin hadisin bai ma dace da wannan kalmar ba, suka ce magana ta gaskiya bai ma dace da shi ba. To dai manzo Allah yake cewa salatul laili mathna mathna, suka ce kuma wannan hari hadda ma wuli, wanda mun faɗi maganganun malamai a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Da haka almuhim daga cikin abin da hadisi yake karantar da mu na wanda ya kamata mu yi riko da shi shine in za ka siffantu da sallah irin ta Annabi, to ka dinga yi raka'a biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Sannan kuma ka zamanto ƙarshen sallar ka wutiri ne. Ana son duk sallar dare za ka yi in ka ƙare to ka dinga mata wutiri, ka dinga mata wutiri. Ba ma da dare ba, har sallar rana akwai buƙatuwar in za ka yi ka dinga yin raka'a bibbiyu. Wannan shine abin da ya shahara aka nakalto daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya dace da mu. To sai hadisi na gaba, hadisin da ya so ya mana bayani akan fadlu salatin laili, falalar sallar dare da wasu ba sa yi sai azumi, daga azumi sai azumi. Wani fashi da sallar dare daga Ramadan sai Ramadan, wani kuma in kaga ya shiga sallar dare To ya shiga hannu ne, ya shiga cikin hannu. To shi kuma ka'ida ta Allah jama'a, Ubangiji yana son ka dinga tuna sa a lokacin kake cikin sarari kafin kunci. Kamar da al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fil shidda. Ka dinga tuna Allah, kana ambatan Allah ta hanyar yin abun da Allah yake so da barin abun da Allah baya so lokacin da kake cikin jin daɗi da walwala na rayuwa. Idan ka shiga cikin kunci kuma sai Allah ya kawo maka agaji. Kun gane? Ana son mutum lokacin da Allah ya masa ni'ima to ya dinga tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda tuna ni'imomin Allah a kansa, wani lokaci manzon Allah wajen kwanciya ma bai da takamaimai abin da yake kwantawa a kai. Manzon Allah yake kwana saman gado, wani lokacin kuma sai ya sauko ƙasa, wani lokacin da bargo, wani lokacin da matala, wani lokacin saman tabarma zallarta ma'aikin Allah yake kwantawa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To tuna Allah lokacin kake cikin yanayi na damuwa, na jin daɗi, yana sanya in ka shiga cikin damuwan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tuna ka. Ka dubi Annabi Zakariya alaihi rahmatullahi ta'ala, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, da abinda Allah ya faɗa a kansa da matarsa, innahum kanu yusari'una fil khairat, sace wa yad'unana raghban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Suna roƙon Allah, suna tuna Allah a halin jin daɗi kafin jarabawa. Daga in kana son kai ma Allah ya shiga cikin al'amarinka bayan jarrabawa ta zo maka, to ka zamanto mai tuna Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kake cikin wadata da Allah ya maka a rayuwa. Laka sallar dare na da falala masu ɗimbin yawa. Ya zo a hadisin da za mu karanta, hadisin Abdullahi Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba 1263 a cikin kitabu Siyam, babu somil muhrim. Aba Hurairah ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a babu saumil muharram, afwan, ma'aikin Allah yana cewa afdalus salati ba'da al-faridati salatul layli. Kalmar afdalu gun maluman lugha sifa ce ala wadni af'al, kuma at-tafdil sifa ce, ba suna bane, sifa ce ala wadni af'alu at-tafdil, yana nuna fifiko, abin da yafi. To annabi ke cewa afdalus salati, mafi fifikon sallah, mafi falalar sallah, ba'da al-faridati, bayan sallar farilla, ma'ana sallolin azahar, la'asar, magariba, lisha, subahin, to babu wata sallah da tafi da ake son ka aikata kawa Allah kamar salatul laili, irin sallar dare. Wanda asalin hadisin jama'a, wannan hadisin Ibnu Hajar ya takaita sani, hadisi ne wanda yake cewa afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram. Babu watan da mutum zai wa Allah azumi da yin azumi a ciki ya fi falala sama da yin azumi cikin watan Ramadana kamar azumin watan al-Muharram. Duk azumin da za ka yi in ka fi da watan Ramadana, to yin azumi cikin wannan wata na al-Muharram da muke ciki ya fi dukkanin sauran watanni baki ɗaya. Jama'a mun gane, mutum ya yi azumi a cikin watan al-Muharram ya fi falala akan kowane wata baki ɗaya banda watan Ramadana. In ka fi da Ramadana, to watan da ake son ka yawaita azumi cikinsa, malam, babu kamar watan Allah subhanahu wa ta'ala al-Muharram. Shi fa al-Muharram wata ne na Allah, haka manzon Allah ya kira sa shahrullahi al-Muharram, watan Allah al-Muharram, watan ɗaya kenan ko wata mai tarin alfarma. To duk azumin da za ka yi a duniya, duk watan da za ka yi kana azumi, watan al-Muharram ladarsa ta fi yawa, ta fi fifiko akan duk sauran watanni baki ɗaya. Sai ce wa afdalus salati ba'da al-faridati salatul layli, mafificiyar sallah da mutum zai yi bayan sallar farilla shine sallar dare. In ka fi da sallar subahin da sallar azahar da magariba da lisha da la'asar da sauransu, wa'annan guda biyar kin da aka farlanta maka dare da rana, to babu sallah mafificiya kamar sallar dare. To wacce ce sallar dare jama'a?
Sallar dare gun malamai ita ce tun daga bayan sallar isha'i har zuwa ketowa alfijiri. Kun gane? Daga lokacin da aka yi sallar isha, to sallah duk abin da aka yi na nafila sunan shi sallar dare har zuwa kusan ketowa alfijiri. To wannan sallar ta fi falala, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda ba shakka jama'a, wannan hadisi yana ƙara nuna mana falalar sallar dare, cewa ta fi sallar da za ka yi, duk lafiyar da za ka yi a wuni. Da a ce misali mutum zai samu damar yin sallar nafila ta azahar, kafin sallar azahar da bayan azahar ko, to gwara mutum ya dinga yin sallar nan ta dare ko da raka'a biyu ne, ya fi duk abin da za ka yi cikin wuni. Me yasa? Malamai suka ce saboda dalilai da kamar haka, wallahu ta'ala alam. Saboda na farin akwai tsantsar tsagwaron ganawa da Allah, kamar a lokacin ne komi kal, duniya ta kwanta, kowa yana kwana, ka tashi kana ganawa da Allah, to da gasken kake yi malam. Wanda yana cikin barcinsa ya yanke kwanan, ya tashi ya yi arwalla, ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, to yana cewa da gasken yake son haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sabanin da rana, wala Allah ma da rana baka da aikin yi ne, ko tana aika ma, wala Allah babu kilan ne shago, shi za ka zauna masallaci, wala Allah, wala Allah, wala Allah. To amma da daddaren ya fi nuna gaskiyar ganawarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sallar dare da ake da dare ta fi dacewa da zuci, duk abin da zai fito daga zuciya kuma daga halshi da gaske ne ake, babu yaudara da ha'inci a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma akwai ƙarancin abin da zai shagaltar da kai. Sannan kuma ga tsagwaron ikhlasi, kuma mutum na nisantar riya, saboda babu mai kallon ka da dare, babu wanda ke ganin ka, kai kadai kake tashi malam kai nafilar ka kai kadai. Shi yasa su magabata fa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamanin ta sahabbai da tabi'ai, so tari wasu daga cikin mutane suna zawwa masallaci su sallar nafila. Ba gashi ba hadisin wanda ya zo da daddare Madina, ana aka yi ruwa malam, aka yi fari, aka shiga cikin yanayi, kasan 'yan manoma da an samu janyewar ruwa hankali duk ya tashi, kuma wa hukka lahum, suna da gaskiya. Hankalin mutanen Madina ya tashi, Allah aka je aka ta abin nan du'aul istisqa, addu'ar roƙon ruwa aka yi, aka yi, Allah bai sabkar da ruwa ba. Ranar wani mutum ba asalin shi ma bawa ne, kusan ai bawa ko abd, bawa da yake cikin halin bauta, ya taso ya zo masallaci cikin tsakiyar dare, ya kalla gabas da yamma, kudu da arewan masallaci, ya ga babu wanda ke kallonsa, babu kowa. Ya yi nafila raka'a guda biyu, ya ce Allah ina rantsuwa da girmanka, na rantse da girmanka Allah, yau sai kayi ruwa. Ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa, ya taso ya taho wasa. Ashe cikin masallacin akwai sahabin da shi ya shiga yana sallar dare, wancan bai gansa ba saboda lokacin babu ampul, baka ganewa. Ya ce tab, yau fa ga masu yi ma Allah ya tilas. Ya ce sai na gano kowaye. Ya bisa tiryan tiryan har ya zo gidansa. Kuma aka zo sallar subahin, ya ga wannan bawan Allah ya zo da shi ake sallah, ya gane sa. Malam, washe gari kawai sai ga hadari ya kankama, Allah ya zuba ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wannan bawa ce to kaga wancan ho waliyi ne, wancan waliyi ne. Ya ce ya kamata na je na samu sirri, wani kusanci yake da shi da Allah har ya samu wannan matsayin da zai rantse kuma Allah ya cika masa alwashinsa. Ya zo ya yi bincike, ya gano mutumin, ya fito, ya ce yanzu wane kaji ne? Ya ce ƙwarai da gaske, ka gaya min miye sirrin. Mai gidan ya fito lahiya, ya kwatanta masa, ya ce ba mu ma mu riƙe abinda in kama Allah kai tsaye Allah zai karɓa, gaya muna. Ya ce don Allah ba shi dama ya yi nafila. Yana cikin sujuda ya ce ya sahibu sirri, ya sahiba sirri, inna sirra qad kushifa. Ya kai wanda kake ma'abuci sirri, kai kadai ka san abin da ke tsakanina da kai. Allah, abin nan da yake tsakani da kai yau fa an gano ni. Malam, ana Allah ya masa rasuwa.
A nan Allah ya masa rasuwa. To kaga bayin Allah na gari suna fita su dinga yin sallar dare a masallaci ne, ba illa bane, amma sallah ta da nafila yin ta a gida yafi yin ta a duk inda za ka yi ta, malam. Yin sallah a nafila a gida yafi yin ta a duk inda za ka yi ta. Allah ya datar da mu. To kana kuma sannan wannan lokacin ne cikin dare mutum na buƙatar hutu da natsuwa, ko mutum na son ya huta. Sannan kuma lokaci ne matsanancin lokaci, ba kowa ba ke iya tashi cikin dare ko wallahi malam, ba kowa ba ke iya tashi sai wanda ke da tsagoron jin tsoron Allah. Yana da alamar ana gane mutum taƙi, mutum mai jin tsoron Allah shine ya kasance mai yawaita sallar dare, wanda yake jin tsoron haɗuwar Allah, haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wani mawaƙi na cewa: ya rijalan laili jiddu, rubba da'in la yurad, ma yaqumu al-laylu illa, ay ma yaqumu al-layla illa man lahu azmun wa jiddun. Yace: ya rijalan layl, ya ku mazajen dare, jiddu, a ƙara ɗaura ɗamara, a ƙara san ɗarma tazara. Rubba du'a'in la yurad, me yiwa fa kai addu'ar da in ka roki Allah a wannan daren duk buƙatar ka Allah ya biya maka. Sai ce: ma yaqumu al-laila illa man lahu azmun wa jiddun. Ba fa kowa ba ke tashi cikin dare ya ce zai qiyamul laili sai wanda yake da azama kuma yake da ƙoƙari. To alama ta jin tsoron Allah. Yin qiyamul laili ko da raka'a guda biyu ne tuna cikin abin da ke tabbatar da imanin mutum. Sannan kuma yana sanya hasken huska, yana kuma falkar da zuciya. Daga cikin albarka da Allah yawa masu ƙiyamun leli, mai ƙiyamun leli in har zai wani abu na laifi, to yana yin sa zai gano laifi ne, kuma Allah ya taimake shi da neman gafararsa, kuma Allah ya gafarta masa. In mutum yana ƙiyamun leli yana yin kuskure, to ba zai samu natsuwa ba a zuciya, hankalinsa baya kwantuwa sai ya roƙi gafarar Allah, Allah ya gafarta masa. Na rantse muku da Allah, in dai kana yin ƙiyamun leli ba ka iya tabbatuwa a cikin laifi, malam, Allah yana an karar da kai, saboda wannan abun baya tabbatuwa da masu sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ana samun ɗanɗanon imani, mutum yana cajin imaninsa in yana ƙiyamun leli. Cajin imani, kana jin zaƙin imani, ala ɗanɗanon imani ke da kwai. Sannan kuma jama'a, yana cikin abin da ke sanya mutum ya samu aljanna. To ita ƙiyamun laili tana da thamarat, akwai romanta. Roman ƙiyamun laili kala uku ne. Akwai romo na ruhi da imani, akwai romo na duniya da lafiya, sannan kuma akwai romo a gobe alƙiyama. To miye roman ƙiyamun laili? Wani romo mutum zai samu a ruhinsa da imaninsa? Malamai suka ce na farin alqurbu min Allah ta'ala, kusanci da Allah. Mutum duk mai ƙiyamun laili yana kusanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Wai kamar ana cewa da ni da kai, idan muna son mu samu alliance, kusanci kudda kudda Allah, to mu dinga tashi cikin dare. Duk mai tashi cikin dare to zai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda babu wanda zai samu irin wannan kusancin da Allah sai wanda ke ƙiyamun laili. Da haka idan kana son ka kai nesa da Allah, ka raba kanka da ƙiyamun laili. Amma in kana son kai kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, to ka zamanto mai ƙiyamun laili. Mun gane wannan ko? Abu na biyu, takfiru dhunubi, yana karkare zunubai. Ƙiyamun laili tana karkare zunubin ɗan annabi Adam. Duk laifinka in kana aikata ƙiyamun laili, to wannan laifin Allah yana yahe maka shi, kuma Allah yana wanke ka daga laifukanka baki ɗaya. Sannan kuma nurul wajhi wal qalb, ƙiyamun laili tana sa mutum duk bakin sa, kaga mutum ga nan baki wulik, amma saboda ƙiyamun laili sai ya dinga haske, yana haskaka. Sai ga masha Allah, ga nan wallahi wani wurin ga nan yana wani shauƙi, kaga sa kullum yana haske a huska, huskarsa tana ƙyalƙyali, kuma zuciyarsa tana da haske. Wannan abun zai sanya gilli da minafikci da hasada da ƙeta ba ta shigarta. In mutum yana ƙiyamun laili, Allah baya bari ya zamanto mahasadi. Allah bai bari ya zamanto mai mutum mai riƙe mutane a zuciya. In mutum na ƙiyamun laili, Allah baya yarda ya zamanto mai gigaran mutane da annamimancin su. A'a, Yana samun safa'ul qalb, zuciyar wankakkiya ce. In ka samu abu sai ji kamar shi ya samu maka fatan alkhairi, shi ma sai roki Allah ya basa nasa. Amma da kaga ana hasada, ana jefar juna da munanan zatuka ko, to akwai ƙarancin qiyamul layli cikin al'amurra. Ita ba qiyamul layli in kana yin ta, to saban Allah fa takaita maka Allah yake yi. To daga cikin amfanin qiyamul layli a duniya kuma da lafiya, tafrijul humum. Duk damuwar kamalan ka gwada ka gani, duk mai wata damuwa, damuwa kowace iri ce, rashin tsakaninka da iyalinka ne, damuwa ta kasuwanci ne, damuwa ta wajen aiki ne, damuwa ta abokanan zama ce, damuwa kowace irin damuwa ce dai, in dai damu sunanta damuwa, to malam ka gwada yin ƙiyamun leli sai sati 2 kana yi babu rate, da ikon Allah zaka ji kamar baka taɓa yi ba, kamar cire ƙaya cikin, kamar cire ƙaya an wanki an ƙare. Yadda ka san ana zare gashi a cikin kullu, a cikin garin da aka kwaba, haka Allah zai zare damuwa a zuciyarka, kuma har abada Allah zai haranta maka damuwa a rayuwa. Ba kai ba damuwa, sai na jarrabawar imani ne. Sannan kuma ƙiyamul laili tana janyo, tana kusanto da arzikin mutum. Shi yasa ɗan kasuwan da ke son abubuwa su ƙara bunƙasa gare sa, to ya dinga ƙiyamul laili. Duk mai son wani matsayi a rayuwa, to ya dinga ƙiyamul laili. Ka kinki auruwa, kina zaune gida kina ta zawarci shekara da shekaru, shekara 3, shekara 5, gwada ƙiyamul ki gani, da ikon Allah ba a wata sai Allah ya ka miki mijin aure. Shi jari kake nema na kasuwanci, ai kake so a ɗauke ka, gwada ƙiyamul laili, kai da ikhlasi fa. Ba a gwada Allah, ba a cewa bari in yi in gani, a'a, kai da yaƙini an ƙare matsalar shi Allah ba a gwada sa, ba a tastekin Allah, a'a, kai da yaƙinin duk buƙatar ka. Gwada tashi cikin dare kana yin sallah, ko baka roki Allah ba malam, wannan buƙatar an ƙare da ikon Allah subhanahu wataala. In dai arziki kake da buƙata ko arziki, ku gane fa, in aka ce arziki ba wai mutum ya tara kuɗi ba shine arziki, a'a, ana Allah yana iya baka kuɗi kuma a hidda maka natsuwa. Miya amfanin su? Ga mutum da kuɗi amma bai da natsuwa. Ba ku lura ba? Ba a samu. Kaga ga mutum da kuɗi amma bai da natsuwa. Natsuwa fa ta tahi wannan kuɗin muhimmanci. Allah ya baka natsuwa a cire maka kuɗin, wallahi ya fi muhimmanci a rayuwa. Dan in aka cire mutum natsuwa, sai ga mutum ya girmama ya manyanta, amma sai ya dawo abota da ɗan ɗiyansa ko kuma jikokinsa saboda haraka ta mata. Ina natsuwa take? Ƙaramin da yariya ta kifta mutum ya duk sai shirkici. Ina natsuwa take cikin wannan? Ai babu natsuwa a nan. Kaga mutum gashi nan, kaga laccizo da hurhura ya zo yana game, yana lido, ina natsuwa take? Na'am, kaga laccizo su gahi ya aurar da yara, amma ya komo bakin titi yana washe baki yana mai malku surutu. Babu natsuwa a ciki. To Allah ya natsar da mu. To qiyamul layl yana janyo arziki, sannan kuma yana ƙara lafiyar jiki. Duk rashin lafiyar da ka zo likita aka ce maka ka dai ka dinga motsa jiki ko, to kaka wahala da kanka malam, ba sai ka ba kanka wahala ba, ka dinga tashi cikin dare. Duk rashin lafiya da ka ji an ce maka malam ka je ka ta shan magani, ka yi kaza, to akwai buƙatar ka gwama yasa da ƙiyamun laili. Wallahi la'azin ƙiyamun laili na ƙara lafiyar jiki. Mutum yana samun kuwa da ƙarfi. Kai jama'a, ku tambaye kanku me yasa ku ga annabawan Allah da ƙarfi ba? Annabawan Allah daga cikin abin da Allah ya musu na khususiyya malam, akwai ƙarfi gare su. Kuma ƙarfin ba maddi wal ma'anawi, duk wani ƙarfi da kake tsammanin Allah bai wa annabawan Allah. Ɗauki misali guda ɗaya, annabin Allah Annabi Musa. Fa wa kazahu Musa faqada alaihi, tun kuɗe shi da ba sai ya mutu. Da tun kuɗewa zafi da ya ja ya mutu daga tunkuɗa. To kai in annabi zai tunkuɗa mutum ya mutu, to ka san in ya masa noshi ya zai kasance, in naushi aka yi masa ya zai kasance. To bautar Allah ta hanyar ƙiyamu lail yana ƙara ƙarfin jiki, kuma yana ƙara mutum izza. Na rantse muku da Allah, wallahi tallahi summa tallahi, in har kana gwada ƙiyamu lail ko, wallahi al'umma ba ta ba, Allah bai bari a walakanta ka. Bai yiwa ma arena ka, a tozarta ka. Allah bai bari ka kunyata cikin mutane. Duk abin da za a kulla maka na a kunyata ka, malam, Allah ba zai yarda ba. Yo ai irin su ne Allah ya tawo makaru makaran wa makarna makara wa hum la yash'urun.
Ana tsara musu makirci, shi ko Allah na mayarwa. Dalili, sun kiyaye wa Allah wani al'amari, shine suna ganawa da Allah a mafi tsadar lokaci a duniya, shine cikin dare. Ko kun fahimci karatun, jama'a? To amfanin kuma ƙiyamun laili a gobe ƙiyama yana khaffafar da tashin hankalin da ake shiga. La yahzunuhumul faz'ul akbar, inji Allah. Bayin Allah na gari, to wannan abun firgicin kiyaman bai tada musu da hankali. Wannan firgicin bai tada musu da hankali, malam. Allah na sassauta musu. Dalili, lokacin da kowa yake kwance na hutawa, kai ka tashi kana ganawa da Allah a tsamfi tsadar lokaci, a lokacin da Allah yake tajalla, yake sabkuwa a arshinsa. Malam, ai kai ba ƙarin mutum ba ne. Irin wa'annan mutanen ne Allah yake karramawa, girmama su. Sannan kuma daga cikin roman ƙiyamu laili a gobe ƙiyama shi ne akwai samun dacewa da aljanna. In mutum yana ƙiyamun laili zai dace da mi? Da aljanna. Malam, yana cikin sifa ta bayin Allah da Allah ya siffanta bayunsa da shi na gari ‘yan aljanna, ya ce walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. A sajda kuma yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Ashe kaga sifa ce ta bayin Allah nagartace. Kuma ku ji da kyau, kada ka yarda rikici ya haɗa ka da wanda ke ƙiyamun laili. Kada ka yarda rikici ya haɗa ka da wanda yake tashi cikin dare. Duk mai sallar dare, in har rikici ya haɗa ka da shi, malam, kumeta za ka yi wallahi. Kusan dalili? Saboda shi Allah yake jibintar al'amarinsa. Allah yana jibint shi fa. Allah in ya so mutum, to yana jibintar al'amarinsa. Ku dubi hadisin al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala, cewa ba abin da bawana zai samu kusanci da ni ta hanyar yayi abin da ni Allah ya farlanta min, na farlanta masa. Babu abin da bawa zai yi ya samu kusanci da Allah kamar da yayi abin da Allah ya ce yayi, kamar yayi yin abin da Allah ya ce yayi. Sai ke cewa kuma bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da yawaita nafila sai Allah ce sai na so sa. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basruhu alladhi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabshutu biha. Allah ce idan na so sa kuma sai na zai masa jin da yake ji. Qiyamul layli yana hana wa mutum sauraron abin da yake na haramun. Sai ka je in mutum na qiyamul layli ba a gigar da shi, ba a gigar da shi, saboda Allah ya zai masa jinsa. Allah ba zai yarda ba ya ji abin da zai bata wa Allah da rai, sai Allah ya hana sa. Sai an fara, sai Allah ya taso, sai kaga ana shirin farawa sai wani ya zo ya biya da shi, sai ga rasa hana aka yi gani, ba zai ga abin da yake na haramun ba, ba zai taka ita da kafarsa ba inda ake aikata haramci, sannan kuma ba zai kama haramun da hannayensa ba, na kuɗi ko na mamiye ba zai taɓa ba. To Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah muke roƙo da ya muna arzikin tashi cikin dare domin ganawa da shi, kuma Allah ya sanya mu yi da ikhlasi, Allah ya sanya mu yi da ikhlasi. Da haka jama'a, wallahi mu kama jiki. Allah sai mun tashi da gangan gadan-gadan. Ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ayyuhan nasu afshu salama, ya ku mutane ku dinga yin sallama. Akwai alkhairi ka ga mutum kai masa sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Malam, ba abin da yake sallama daɗi. Kaga mutum assalamu alaikum, assalamu alaikum, daɗi ke da kwai. Sai ce wa at'imu ta'ama, kuma ku dinga ciyar da abinci, ku dinga ciyar da abinci. To kaga a nan wajen ciyar da abincin nan, ka san da wajen sallama da wajen ciyar da abinci, to akwai buƙatar shi ma a yi tambihi a kai. Yanzu akwai al'ummar da in fada ta yaku bayu ce, in shekara zai shina biya bai iya gaida mutane. Ko kun baita? In dai yaku bayu ne, ayyuhan nasu ne, ayyuhal mala'u, to bai gaisuwa. In kaga gaisuwarsa to akwai masu dan kabari kabari na cikin al'ummar. To wannan kuskure ne. Shi wanda ka sani da wanda baka sani kai kawai kai sallama, akwai lada a ciki. Sannan kuma yanzu ciyar da abinci ta koma masu ƙarfin ake ciyarwa, wanda ba sa da ƙarfin ba a ciyar da su. Sai ka iska to saboda Allah, inda in ba dan tsabar da ganganci ba, Ta yaushe Alhaji, saboda Allah Alhaji, ka ɗauki buhun shinkafa kai ma procureur, kai ka san kai da ganganci, ka kai wa SPGA ko ka kai wa gwamna shinkafa ko mai martaba, ka san dai kai da ganganci tsakaninka da Allah, ka san dai ba dan Allah kai ba wallahi. Magana bai da buƙata. Wanda zaka ciyar, wanda abincin lukuma take ma wuya, sai yayi da gaske ya samu lukumar da zai ci, lomar da zai sa a bakinsa. Amma wanda da shekara guda bai da matsalar abinci, shekara bai da matsalar abinci, ka ɗauka ka bashi, Allah kai ka san kana gyaran hanya kace ba kana taimako ba ne. Eh, wannan in gyaran hanya ce to ka faɗa mana gyaran hanya kake yi, in kuma taimako ne to Allah cewa yi lissa'ili wal mahrum, a baiwa masu tambaya wanda suka zo suka nuna ba su da shi, su ake baiwawa, da ma wanda yake jin kunyar tambaya. Wallahi bayin Allah akwai mutanen da Allah bai musu wadata ba, ba su da arziki, abin da za a ci gidansu na rantse muku da Allah babu, amma yana jin kunyar ya zo ya ce maka wane gidana babu abin da za a dafa. Ko kun baita? Akwai mutanen da ba su da abin da za su ci, ba su da, amma ba su iya tambaya jama'a. Kuma ai abin ya yi muni tsakani da Allah in sai ta koma ana tambayar ka. Ba ka da fikihun zama da mutane, babu fikihun zamantakewa kenan, fikihul mu'amala. Akwai wanda kana ganin sa ka san fa akwai damuwa, ba sai ka tambaya ba. To irin wa'annan ake ciyarwa, da irin matan da maza suka mutu suka bar su da yara, su ma akwai ƙarancin ciyar da su. Kuma ina wajahar da shawara, so tari ɗaukar kuɗi a dinga kai ba shi ba ne mafita. Irin wa'annan matan yanzu da ci gaba ya zo, malam, kawai jari ake ba su, kawai a ba su jari. Mace ce mijinta ya mutu ya barta da yara, yau da gobe in ji Bahaushe ce sai Allah, a ce duk wata za a yi mata fa, in ba Allah ba ne ba wanda ya yi ba. To amma me ya kamata mu yi? Sai a ce to sai a zauna a samu commission wata ta gaske, sai a samu masu kuɗi. Ka san kullun tafiya kuskure ne malamai su dinga zama haraka ta addini babu masu, kuskure ne su ake sa, saboda babu abin da za a yi na addini babu kuɗi bai yi. Haka masu kuɗi ake gayyato, duk a gayyato su. To me ya kamata a yi? Yanzu muna son mu fara da mace da mazan mazaje suka mutu suka ba su da yara, yara ƙananu da ba su mallaki hankalin kansu ba. To muna son mu samu mace guda 20. Me za mu yi musu? Kowace za mu ba ta jarin jika 500 biyar misali. Kaga jika 500 so 20 suke ba da miliyan 10. Haka ne? To sai a ba su jika 500 biyar, sai a ce to kowace an ba ta wace sana'a take iya yi, sai a ba ta wannan jarin, amma da sharaɗi duk wata ga abin da ta sanya ko duk sati za ta dinga zubawa cikin kes, wanda in wa'annan kuɗi suka taru kuma sai a samu wasu sai a tallafa musu. To in aka yi haka nan kun rage da an rage damuwa ku da kawo kawo, sannan kuma kun rage ma al'umma wata sharshi. Duk ba dan wata ordonance jika, amma saboda Allah ce yanzu dan Allah ordonance jika 5 sai mutum ya zo ya ce dan Allah a sai maganin jika 5, ka san dai an ce ba dan Allah. To kuma ba ma matan da suka mutu maza suka mutu ba, a'a, kai akwai mazan da suna nan raye suna ɗauke da larura ta fami, su ma sun cancanci haka cikin al'umma, ba su iya tambaya, babu jarin, kuma akwai zuciyar kasuwanci. Don Allah a dinga taimaka musu. Ni yanzu a duk duniya ban ga abin da ya kamata a ƙarfafar da mutum ya yi ba bayan karatu kamar neman kuɗi. Duk duniya ina faɗa, duk duniya bayan karatu ban ga abin da ya kamata a kama ma mutum bashi kamar kasuwanci. Duk duniya bayan dai karatu a tallafa mutum ya yi karatu ko, to in ka ga mutum yana son shiga harkar kasuwanci ta yasa da addu'a. In akwai abin da za ka ƙara sa da shi na experience ko kuma na jari ka ƙara masa, amma wani surutu ba shi ba ne, kawai masa addu'a. So da babu abin da 100 saman 100 albarka ke da kwaci kamar kasuwanci in an kiyaye dokar Allah a ciki. Allah ya dacar da mu, Allah ya samu wani lahiya. Jama'a mun gane wannan ko? To sai ke cewa wasallu wan nasu niyamun, ku dinga yin sallah lokacin da mutane suke kwana, ku dinga yin sallar dare a lokacin da kowa yake yin barci. Tadkhulul jannata bi salamin, kun shiga aljanna da aminci. Ina mai son shiga aljanna? Duk mai son shiga aljanna to ya kiyaye abu guda uku in ji Annabi Muhammad. Abu na farin, duk wanda ka gani ka san sa ko baka san sa ba, talaka ne ko mai kuɗi ne, yaro ne ko baka, dinga masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu na biyu, gwargwadon abin da Allah ya baka na abinci ka dinga ciyar da wanda ya kamata kuma mabukatar abincin. Abu na uku, Ka dinga tashi cikin dare, ka ware lokaci na musamman zaka dinga ganawa da Allah, kana wa Allah sallah lokacin da kowa yake yin barci. Allah ya datar da mu. Mala ya ce hukumul wutur. To yanzu kuma hadisin zai karanta da mu hukuncin yin wuturi. Wuturi shine sallah tilo da ake yi bayan sallar nafilfilu. Ana Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: al-witru haqqun ala kulli muslim. Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce: al-witru haqqun ala kulli muslim. Wutiri wani yauni ne akan dukkanin musulmi, wani yauni ne akan dukkanin musulmi. Sai ce faman ahabba ko man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al. Duk wanda yake so yayi wutiri daga raka'a biyar, ma'ana yayi raka'a biyu ya sallame, yayi biyu ya sallame, sai ya ci ko ta ɗaya su zama biyar kenan ko, to falyaf'al. Ashe ita sallar dare ba a sa ka yin adadi da baka iya yi. Allah cewa ya fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku, gwargwadon iyawarka za ka yi. Shi aikin addini, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya kunci ba a addini. Da kaga ana kuntatawa kuto ba addini ba ne. Shi musulunci bai zo da kunci ba. Musulunci na tafiya ne da kowane zamani da kowane al'umma ne. Malam Jamilu shaida ne, mun yi rayuwa da wasu mutane abokanai wanda suna ganin a wancan lokacin ka tsaya ka yi hoto, wanga dai a ɗauki kar salula hoto, suna ganin haramun ne, wani shibu shibu kahirci ko. To amma yanzu fa sun fi kowa ɗaukar hoto a duniya. ‘Yan fina-finai masu Allah sun yi kowa ɗaukar hoto. Matsala ta addini fa, kakka zure, ba a son ka kuce gona da iri, kuma kaka yi da abaka baya. A'a, ka zamanto tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ka zamanto tsaka tsakiya. Khairul umuri awsatuha. Kad ka wuce kuma kakka tsaya baya. Kullum ka zamanto miliye, kuna tsaka. Shi yasa hatta fatawa ma malamai zaka ga sun fi rajjahar da abubuwa na tsaka tsakiya. Ba a tsananta wa mutane, kakka tsananta wa al'umma, sannan kuma kakka yi wa sako-sako. A ka zamanto tsaka tsakiya. Don da kaga an cika tsanani, da kaga an cika tsanani, to fauda take biyowa baya. Da kaga an cika tsanani a addini, malam, fauda ke biyowa baya. Kaga kawai hargowa ce da sowa kawai, ba a ƙarshen sai ga mutum ya lalace. Haka annabin Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Haka ba a tsanantawa, sannan kuma kakka yarda a barka a baya. To duk wanda yake son yayi wutiri daga raka'a biyar, ma'ana in yayi biyu ya sallame, yayi biyu ya sallame, to falyaf'al, sai ya aikata. Wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al. Kuma wanda yake son ya wutiri da ɗa guda ba sai yayi. In kana son sai kai, kana so a'a, kawai kai dai ka sanya wutirin ka ƙarshe. Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ausani khalili bi thalasin, masoyina badadaina ya umarci, ya min wasiya da abu guda uku. Annabin Allah ya yi masa wasiya yin abu guda uku. Tsakanin Aba Hurairah da manzon Allah, annabi yake ma Aba Hurairah wannan wasiyar. Ku ji wasiyar Annabi Muhammad. Yace na farin, annabin Allah ya min wasiya akan na dinga yin sallar duha, na dinga yin sallar duha, na dinga yin wuturi kafin na kwana, na kwanta barci, sannan kuma na dinga yin azumi cikin a kowane kwanaki guda uku na kowane wata, ayyamul bid, da 13 da 14 da 15. Wannan azumin na 13, 14, 15, in har baka iya azumin Litinin da Alhamis, kad ka yarda su barka malam, kad ka yarda su barka. A ce kai dai yanzu azumi dai daga Ramadana sai Ramadana, ka san dai baka kanka adalci ba. Ai daidai yake malam da mutum ya zauna bai cin kaza daga sallah he sallah. Ka san ai ka ƙwarin ranka tsakani ba da Allah. To akwai tauye rayuwar da ya kai malam ga halin ka ci kaza kuma ka ta makuncin ta sai sallah zuwa sallah. To walillahi al-mathalul a'la. In akwai damar ibada kawai malam kai lokacin da dama ta samu ake damawa, dan idan kai wasa da damar ka baka dama ta ba, to ta dama ka a lokacin da baka iya yin komai a wannan lokacin. Kun gane karatun? Masha Allah. Yace rawahul arba'a, Illa Tirmizi, ai al-Imamu Ibn Hibban, afwan, Ibn Majah da Nasa'i da kuma Ibn Majah da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito sa, banda Ibn Hibban, Tirmizi. Sai ce wasahahu Ibn Hibban, agun Ibn Hibban hadisi ne sahihi. Wa rajjaha an-Nasa'i waqfahu, al-Imam an-Nasa'i ya rinjaye da cewa hadisi ne mawqufi. Hadisi kala uku ne min babi al-isnad: ko ya kasance hadisi marfu', ko ya kasance hadisi mawquf, ko ya kasance hadisi maqtu'. Al-hadisul marfu shi da abin da aka dangana da Annabi Muhammad, aka ce manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mawqufi abin da aka ce sahabi ya faɗa. Maqtu' kuma ma duna sahabi, abin da ba sahabi ba ne faɗa, ƙasa da sahabi yake a wajen arutuba. To wannan hadisi yana, Imam Nasa'i na ganin cewa hadisi ne a matsayin mawqufi, ba marfu'i ba, ba marfu'i ba. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: ليس الوتر بحتم كهيئة المكتوبة، ولكن سنة سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه النسائي والترمذي وحسنه والحاكم وصححه. Daga Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, sahabi suruki ƙane ga shugaban halitta shi kaɗai duka. Gashi sahabin manzon Allah, gashi ƙanin Annabi Muhammad, sannan kuma gashi surukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: laisa alwitru bi hatmin ka hayatil maktuba. Sallar wutiri ba wajibi ba ce, ba ta zan tilas dole ba, kamar yadda Allah ya tilasta ya wajabta sallar farilla. Ba dole ba ne ka yi wutiri, ba dole ba ne, amma dai sunna ce. Sai ce walakin sunnatun sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce da manzon Allah ya sunnantar da ita. To jama'a, in aka ce sunna, shine ma wazaba alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya doge a kansa. A nan sai ka ce Allahn wadaran masu ikirarin cewa su ahalus sunna ne, amma aikin su na yau da gobe bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Dan fa ka ce kai ahalus sunna ne a baki, amma a aikace aikin ka bai tabbatar da sunna, wallahi ba ahalus sunna kake ba. Ba cewa ahalus sunna ba a baki shi kina cewa wani ahalus sunna ba ne. Ba tara geme ba kadai shi kina cewa wani sun ahalus sunna ne. Ba ɗage wando ba shi kina cewa kai ahalus sunna ne. Dan ka ɗage wando, ka bar geme kuma baka cika alkawali, ba ahalus sunna ba ne kai. Dan ka bar geme, ka ɗage wando, kana cin amana, ba ahalus sunna ba ne. Kana ƙaura, kana ƙarya, ba a samun ahalus sunna da wannan sifar. Ko kun fahimta? Wannan wata wala Allah kawai wani ƙawa ce taka yau, ai wannan gwara ma su suke haka suke yi, ko gunta suke sanyawa. Abin da ake so shine in za ka yi sunna, to ya zamanto a kullum kana bibiyar mi annabin Allah ya rayu a kai don ka aikata. To yanzu, Malam Jamilu, mun shiga wani lokaci ko wanda sai dai mu ta roƙon Allah ya rufa mana asiri. Amma ƙalubale a fagen karatu da yake addabar ɗaliban ilimi da dama shine yanzu karatu ake ta yi amma ba don Allah ba, kuma karatun addini. Mun kai lokacin da ɗaliban ilimi da dama, Allah ya tsare mu da irin wannan jarrabawa da musibar, suna karatu ne fa ba don su amfanar da al'umma ba, sai da mutum ya koma gehe ya sanya karatun ka, ya ji kuskuren ka don ya makaranti ce nama wani gyara. Kun gane karatun? Ba fa ana karatu ba ne don mutum ya tara ɗalibai ya karantar da al'umma ta amfana, ya nuna musu Allah subhanahu wa ba shi ba ne gaya, ba shi ba ne manufa. A'a, manufar shine kawai iya aikinsa sauraron kuskure. To ga yamin annabin da Allah ya turo don ya bibi kuskuren mutane.
Duk annabin da Allah ya turo, Allah yana turo shi ne dan ya karantar da mutane. Kun fahimta? Shi yasa wallahi al'azim ko mafi haɗarin hanya yanzu a duniya, ni a iya tawo fahimta, wanda na cikin jarrabawa mafi girma da Allah zai jarrabe ka a yanzu, Allah ya ka ɗalibin ilimi shi. Na rantse muku da Allah, yana cikin mafi girman jarrabawa. Ina faɗan wannan har gaban Allah, wallahi zan iya faɗa. Jarrabawa mai girman gaske wanda ba kowane mutum ba ke cin wannan jarrabawar sai wanda Allah ya ma goma ta arziki, shi ne zaman ɗalibin ilimi shi. Kowanne yana shiga karatun ne da manufar wasu hubbu shuhura a san su, wasu kuma ku lura ba sai ka tarar da yaro ƙarami, yaro ƙarami, a ƙarami a shekaru, ƙarami a karatu, in ka tambaye shi littafan da ya sauke gaban malamai tsakani da Allah, tsakaninsa da Allah, min gilafin ila gilafin, na rantse maka da Allah bai samun littafi guda 10. Shi zai ji wani malamin da duniya ta yarda malami ne, kuma zai kuma yana masa raddi. A fagen karatu ya nuna cewa jahili ne. Su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, kai hatta sahabban Annabi, wa junan suna wa junan su gyara. Ai tafiya mai albarka malam, babu wanda zai ga kuskuren kai ce wani gyara huri kaza kuskure, duk duniya babu masoyinka kamar sa. Da mutane su gane ba ne. Ilmuka da dama da aka samar da su, in ka ne bibi tarihin miye dalilin samar da su. Misali, dibi ilimin nahawu. Larabawa gabanin abin nan min qabl ba sa da, babu wasu qawaid na larabci, babu wasu qawaid. Wannan alqur'anin bai da diya, Malam Jamilu. Qur'ani bai da diya. Wannan tambo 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 da ake yi, najimun a sa mata dan da ƙasa, kha'un dan da sama, tha'un diya uku sama, ta'un diya biyu, bawun diya ɗa guda ƙasa, shidun ɗa uku, sinun haka nan a barta sifili. A can da wannan abun babu shi a Qur'ani. At-tanqit bai da Qur'ani, bai da wannan tanqit. Kun baita haka suke ta karatu. Wanda ya fara kama Qur'ani tanqiti Ali dan Abi Talib ne. Ai wa Qur'ani wannan ko a zauna ai ma bawun dan da ƙasa, ta'un dan da biyu sama, tha'un dan da uku sama. Wannan Ali dan Abi Talib ya ba da damar ai Qur'ani wannan abin. Wata jarrabawa aka samu cikin sahabban shi Aliyun, akwai wanda ake cewa Abu Aswad Du'ali alaihi rahmatullahi ta'ala, tabi'i ne, yana cikin sahabban Ali dan Abi Talib. Wata rana da dare na zaune da diyarsa, ta kalli sama sai ta kwabo ta a larabci, tana tambayarsa, ta ce ma ahsanu sama, ma ahsanu sama, mi yafi komi kyau a cikin sama? Sai ce mata nujumuha, taurarinta. Ta ce ba ina tambayar abin da fi komi kyau ba ne, a ta'ajjab, ina mamaki ne. Sai ce mata ai abin da kamata ke ce ma ahsana sama. To da ya zo sai bai wa Ali dan Abi Talib labari. Sai ce to kaga dai tunda yanzu muna rayu an fara yin wannan kwafsa ko, to kamata ya tsara tsari na karatu wanda za mutum zai gane bambancin inda ya kamata kai fataha kai fataha, inda ya kamata kai dhamma kai dhamma, inda ya kamata kai. Kuma a wannan tsarin Aliyu ya basa aka tsara wannan karatun. Yanzu aka zo aka kasan alfa'ilu da'iman marfu, maf'ulun bihi da'iman mansub, aljar da'iman almajrur, aljar wal kasan aljar wal majrur, kasan harfin jar in ya gabata, duk abu wannan a wannan zamanin aka samu shi. Kuma wata qadiya, Malam Jamilu, daga lokacin da kaga mutum ya cika naƙadin mutane, naƙadi na rashin insafi, na rashin adalci, to Allah sai ya tone asirinsa a duniya. Saboda wannan yana cikin, yana daidai da mafaɗar Annabi Muhammad, man tataba auratun nasi tataba Allahu auratuhu. Duk wanda ke zaune na bibiyar laihin mutane, to sai Allah ya bayyana nasa. Ya tuna min wani abu, wata qadiya ta faru a Jami'atu Gharbi Ifriqiya, jami'ar Sudan. Cikin dakatiran jami'a, Malam Abdul Fatah, akwai doktor kinda da yake akwai fannin khitaba, kulliyatul al-khitaba. Kawai su abin da ake yi ana ta'ahilin khutaba ne, malaman juma'a ake koyarwa yadda ake khutuba. To tsarin duk sati ɗalibi guda zai khutuba a wannan daga wannan kulliyar. To malam, shi cikin dakatiran wani In aka zo in kai huɗuba, to malam, min bidayatiha ila nihayatiha sai ya take ka, sai ya take ka, baya bari ka shaida. Kawai naƙadi yake, abinda ake cewa naƙadi. Wata rana sai aka jarra, sai Allah ya kaddara shi zai bada sallar juma'a. Lokaci Allah ya kaddara shi zai bada sallar juma'a, ya zo yayi khutuba salimatu min al-akhta an-nahawiyya, khutba ra'i'a. Malam, sai da aka zo wajen sallah, ya kabbarta matsayi, marmakon ya karanta Fatiha ko kawai sai fara hal ataka hadisul ghashiya. Ai gwara nasu ma kuskuren larabci ne nashi. Ƙarshe dai haka ya gano cewa ashe in za ka yin abu ka dinga insafi. Aka ce lokaci ya riga ya yi. Khairul kalami ma qalla wa dal. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.